Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 16 da 25 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji gwamnatin jihar Borno ta umarci waɗanda ambaliyar ruwa bata shafe su ba su gaggauta barin sansanonin 'yan gudun hijira. Sannan Sudan ta Kudu ta bayyana shirinta na fara ci gaba da tura ko kuma harba manta ta bututan da suka keta ta cikin Sudan. Sannan mutane da dama sun mutu, wato wasu kuma 2,750 sun jikata a wani hari da aka tunkari Hezbollah a Lebanon. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta buƙaci waɗanda ambaliyar ruwa ba ta shafe su ba, amma kuma suke fakewa a cikin sansanonin da aka kafa a birnin Maiduguri da su koma cikin gidajensu cikin gaggawa. Gwamnatin Borno ta yi wannan gargaɗi ne bayan da ta raba wa kowanne daga cikin mutanen da aka tarar a sansanonin, maza da mata, buhun shinkafa da naira 10,000 a matsayin tallafi. Mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, Sheikh Baba, ya yi mana ƙarin bayani.
Yayin da wannan itilafin ya zo ya shafe mu, gwamnati ta samo musu matsuguni a makarantu, don kaga hutu ma ya ƙare, amma saboda wannan abun aka janye, aka sake daga hutun, su samu inda za su fake kafin Allah cikin ikonsa. A lissafin mu muna kyautata tsammanin ba zai wuce sati 2 ba ruwa zai janye. Na abun da gwamnati ta yi, sai ta ce to bari ta dinga dafa musu abinci. Abun mamaki, abun bacin rai shine zaka tarar mafi kusan mutane kashi 45 zuwa 50 ba wanda wannan itilafin ruwan ya shafe su bane suka zo suka shiga sansanin suka zauna. To shine mai girma gwamna ya ce bari a ba su abinci, a ba kowa wanda aka tabbatar yana da sansanin kuma wannan abun ya shafe shi, aka ba su abinci. An ba su buhun shinkafa da katon na spaghetti da 10,000. Idan kana da mata, matanka ma za a bata haka. To ana kyautata tsammanin wannan kayan abincin nan za ku dafa ba zai wuce sati 2 ba, tun da gashi yanzu ruwan ya fara janyewa. Nan da sati 2 ruwan nan zai janye, kowa ya koma gidajensa. Sannan gwamnati za ta sa kwamiti babba, za ta zo nan anguwa anguwa inda abun nan ya shafa, ta bi tabbatar waye ne a nan, wannan gidan, wannan gidanka ne, me ya samu gidan, a yi assessing, a baka gudunmawa da za a baka samu ka gina gidanka ko kuma ka ci gaba da rayuwanka. Shine gaskiyar magana.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Borno kenan, Sheikh Baba. Akalla mutane 15,000 da ambaliyar ruwa ta raba da muhallansu a jihar Jigawa a halin yanzu suna zaman mafaka ne a makarantun firamare da sakandare 45 da aka mayar da su sansanin 'yan gudun hijira a faɗin jihar. Babban sakataren hukumar bada agajin gaggawa ta jihar, Dr. Haruna Mai Riga ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da jaridar da wato Punch a ƙasar. Ya ci gaba da cewa babban kalubalen da ke gaban gwamnatin jihar shine yadda za a sake tsugunar da waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, domin dole ne a mayar da su wuri mafi inganci, wadda ya zama wajibi a sauya musu wuri da suke zaune. Wasu bayanai sun nuna cewa dalalan man fetur na Najeriya sun gwammaci komawa sayan tataccen man fetur daga ƙasashen waje kamar yadda aka saba maimakon sayan sa a matatar man Dangote saboda tsadarsa. To sai dai shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ɗin na ƙasa, Alhaji Abubakar Mai Gandi, ya bayyana cewa ƙungiyar ta Ipman bata san da wannan shirin ba. Ga abin da ya bayyana mana.
Gaskiyar zance a nan, mu Independent Petroleum Marketers ba mu koka akan yadda Dangote ke sayar da kayan shi ba, domin a halin da ake ciki yanzu, har yanzu mu ba mu san ma nawa ne yake sayar da kayan ba, balle har mu koka a kai. Saboda haka wanda ya gaya maka cewa Independent Petroleum Marketers sun koka a kai yadda Dangote ke sayar da kaya, to ba haka yake ba. Domin abu guda ne dai muka sani, an ce yana saida ma NNPCL kaya. Saboda haka su NNPCL su ne kaɗai ke da daman sayan kaya ga Dangote. Yanzu muna sauraren su domin su ma su gaya muna nawa za su saida muna wannan kaya da suke saye a kai. Bayanin kenan. Sa'annan ina mai tabbata ma ko yanzu mun yi magana da MD na retail, ya ce ba su sukan da muke bin su, ya ce in gaya ma makitoci na gabaki ɗaya su je domin su samu su loda musu kayan su. Abinda muke saurare kenan a kai.
To shugaban Ipman kenan na Nigeria. A ƙasar Chad kuma adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar ambaliyar ruwa ya zarta 487, kuma 147 kuma sun mutu ne cikin mako guda.
Kamar dai yadda alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma mahukuntan ƙasar ta Chadi suka bayyana, Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban bayanin.
Baya ga waɗanda suka mutu, ambaliyar ta shafi kusan mutane miliyan 1.700, gidaje 200,000 sun lalace, kana dabbobi 66,000 sun salwanta, al'amari mai matuƙar muni a ƙasar da ta ɗauki kiwo a matsayin ƙashin bayan tattalin arziki da zamantakewar ta. Yankin Lag ne wannan ambaliya ta fi shafa idan ana batun adadin waɗanda suka mutu, amma lamarin ya fi kamari a yankunan kudancin ƙasar, musamman ma Logone Oriental da Mayo Kebbi a yammacin ƙasar da Wadai da Wadi Fira a gabashin ƙasar. A waɗannan yankuna, wani ƙwararre na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce lamarin ya zo wa al'ummomin da mamaki, ganin cewa an yi ta kwararar ruwan sama irin wanda ba su saba ba ko kuma ba su shiryawa ba. A makon da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da buƙatar dalar Amurka miliyan 97 don tallafawa al'ummar ƙasar da suka share daɗin wannan ambaliya, amma kashi 10 na waɗannan kuɗaɗe ne aka samu, wanda ko kaɗan ba zai isa taimakawa waɗanda ambaliyar ta ritsa da su ba, musamman ma yadda aka ci gaba da kwararar ruwan sama, lamarin da ke sanya fargabar ƙarin tumbatsar koguna.
Kungiyar Alka'ida ta ɗauki alhakin harin Mali na safiyar jiya Talata wanda ya kai ga ƙone wani sashe na filin jiragen saman birnin Bamako. Ko da yake gwamnatin ƙasar ta ce hankula sun kwanta bayan kakkaɓe barazanar 'yan ta'addan wadda suka kutsa kai tsaye wato kwalejin horar da jandarma duk da dai a birnin na Bamako. Tuni dai masu sharhi suka fara tsokaci kan yadda mahukuntan na Mali suka yi sakaci da suka bari 'yan ta'addan suka yi wannan kutse. Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya, ya yi mana tsokaci akan wannan hari.
Wannan hari da aka kai ƙasar Mali bai zo min da mamaki ba, domin akwai zagaye da na yi a cikin watanni 3 da suka wuce zuwa ƙasar Mali da Burkina Faso da Senegal. Saboda haka wannan 'yar manuniya ce da take nuna cewar sauran ƙasashe na Afirka su ƙara tashi tsaye wajen fuskantar inganta al'amuran tsaron ƙasashensu, musamman abin da ya shafi tattara bayanan sirri da kuma ta'ammali da shi. Sau da yawa zagayen da na yi a cikin watannin ƙarshe na shekarar da ta gabata da kuma cikin wannan shekara da muke ciki ta shekara 24, lallai ina ganin cewar wannan ni bai zo min da mamaki ba, domin wani abu mafi munin haka ma na iya faruwa. Wannan kuma 'yar manuniya ce da take nuna gazawa da rashin mai da hankali da shugabannin ƙasashen suke yi, inda suke mai da hankali akan waɗansu al'amura na siyasar cikin gida ba tare da mai da hankali akan al'amarin tsaro yadda ya kamata ba. Abin da ya fi munin haka, kamar yadda na faɗa, yana iya faruwa a dukkanin ƙasashen da ke yankin Sahel.
Dr. Yahuza Getso kenan, masanin tsaro a Najeriya. Ministan kuɗin Sudan ta Kudu da ofishin shugaban ƙasar Sudan sun cimma wata kwakwarar matsaya wajen sake fara tura danyen man fetur ɗin Sudan ta Kudu ta hanyar bututun mai da ke ratsawa ta cikin Sudan ɗin zuwa tashar jiragen ruwa. Man da ake fitarwa wata muhimmiyar hanya ce ta samun kuɗaɗen shiga na ƙasar ta Sudan ta Kudu. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla fararen hula 10 wato suka mutu. To sai a gafarce ni da wannan tuntuɓar na'ura. Akalla mutane tara ne suka mutu, wasu kimanin 2,800 suka jikkata sakamakon wata fashewar na'urar sadarwa ta da magoya bayan ƙungiyar Hezbollah ke da sauran kungiyoyi masu nasaba da irinta na Iran ke amfani da su a cikin ƙasar Lebanon. Suka dora yayin da suka dora alhakin hakan kan ƙasar Isra'il. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Ministan harkokin kula da lafiyar Lebanon Firas Abid ne ya tabbatar da alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu, sannan kuma ya ce waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali. Kawo yanzu dai babu wani bayani daga rundunar sojin Isra'ila game da fashewar, wadda ta zo sa'o'i kaɗan bayan da Isra'ilan ta sanar da faɗaɗa yaƙin da take yi da ƙungiyar Hamas da aka faro a ranar 7 ga watan Oktoban bara ta hanyar shigar da ƙungiyar Hezbollah ciki sakamakon har-haren da take kai mata akan iyakarta ta Lebanon. Wata majiya ta ce daga cikin waɗanda suka rasa ransu har da yaron Ali Ammar, wanda ɗan majalisa ne a ƙungiyar, da kuma wata yarinya 'yar shekara 10 kuma 'ya ga wani mamban ƙungiyar Hezbollah. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su har da jakadata a Beirut, sai dai ta ce abin bai munanta ba a gare shi. Amurka, wacce ke kan gaba wajen goyon bayan Isra'ila a wannan yaƙi da take yi, ta ce ba ta da masaniya kai yadda aka shirya kai wannan hari, kamar da yadda kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajenta Matthew Miller ya tabbatar.